One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ana ta fama da ɗan kamar a'a a'a.
Sabuwar waƙar da fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara ya rera ta kenan, wacce a yanzu haka hukumar tace fina-finai da dab'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Abba Almustapha ta gurfanar da mawaƙin a gaban kotu a jihar Kano bisa zarginsa da sakin wannan sabuwar waƙar ba tare da sahalewar hukuma ba, wanda kuma a cewar hukumar shi Dauda Kahutu Rarara ya san cewa doka ce duk wanda zai saki wata sabuwar waƙa ko kuma wani shirinsa na wasan kwaikwayo sai ya kai hukumar domin an tabbatar da sahihancin abin da al'umma za su saurara ko kuma za su kalla, a cewar kakakin hukumar.
Gurfanar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara gaban kotu bisa zargin shi da yin wata sabuwar waƙa wadda ta ci karo da dokokin hukumar. Shi wannan mawaƙi bai kawo ita wannan waƙa da ake da ƙorafi a kanta ba.
Rahotanni dai sun tabbatar da cewa daman daga cikin ayyukan hukumar sun haɗa da tace fina-finai, rubuce-rubuce, har ma da duk waƙoƙin da ake yi domin ganin ba su saɓa wa dokokin jihar Kano ba. Tuni dai kotu ta tura wa Dauda Kahutu Rarara takardar gayyata domin ya bayyana a gaban kotu akan zargin da ake yi masa. To, Allah ya kyauta. Nazifa Bala Sirajo, duniyar nishaɗi.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.